أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin mallaka mai ƙarfin gaske. Kowa zai iya yi amfani da wannan mallakan don ka mallaki wanda kake so ka mallaka. Na farko, budurwa, saurayi zai iya yi amfani da wannan mallakan akan budurwan nasa, kuma haka ma budurwa za ta iya yi amfani da wannan mallakan akan saurayin nata. Insha Allah za a samu nasara. Kuma haka na idan kana tare da ubangida baka so ka rabu da shi ko baka so ya rabu da kai, insha Allah za ka iya yi masa irin wannan mallakan. In Allah ya so yadda, zai ɗauke ka muhimmanci sosai, kuma duk abin da kake buƙata daga gare shi zai dinga yi maka bi iznillah. Wannan mallakan yana da ƙarfi sosai domin mallaka ne na dindindin. Allah ban ya samu dace. Amma kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, za ka iya yi mana magana akan WhatsApp number dinmu ko ka tura mana sako a kan comment section don neman ƙarin bayani. Abin da muka bincika game da taurari shine, wato wani irin sana'a ne ya fi dacewa ka yi, ko wani irin aiki ne ya fi dacewa ka yi, kuma duk abin da taurarinka ya kumsa da abin da ya kamata ka kula da shi da wanda ya kamata ka nisance shi don samun ingantaccen rayuwa. Insha Allah duk wannan Allah zai nuna mana a cikin taurarinka insha Allahu, kuma da abubuwan da taurarinka ya kumsa. Na'am. Amma kafin ka ce za ka yi mana magana ta namba wayar mu ko za ka tuntuɓe mu ta WhatsApp, sai ka tabbatar ka san wato ranar haifuwarka, date of birth ɗinka kenan, ranar da aka haife ka da wata kuma da shekaran, ko a miladiya ko a hijiriya. Idan ka san wannan, za ka iya tuntuɓar mu ko ka a kan namba wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section. Insha Allah, Allah shi kaɗai ne mafi sani game da al'amarin bayinsa. Na'am, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa sun amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda aka yin wannan sirri shine kamar haka: ana samun farin takarda, farin takarda wanda ba shi da wani faɗi ƙarami. Idan ka samu farin takarda, sai ka rubuta wannan rubutu yadda kuke ganin shi ɗin nan, makithina fihi abada, makithina fihi abada. Shine za a buɗe wannan minjaye kuma da wannan haƙuri. Idan aka buɗa, sai a sa suna wanda ko sai ka sa suna wacce kake so ka mallaka, ko ki sa suna wanda kike so ki mallaka a wannan tsakiyar wajen da muka rubuta sunan nan, sai ki rubuta. Idan aka gama rubuta, sannan sai a rufe minjaye din. Ina fata an gane. Kuma idan aka sa wajen na haƙuri ma, sannan sai a rufe haƙuri din. Idan aka gama rubutu amma da bakin tawadda, kuma in dai baka samu bakin tawadda ba, sai ka yi amfani da bakin biro, amma ba yi amfani da blue ko wani kala. Bakin tawadda ko ka yi amfani da bakin biro. Idan ka gama wannan rubutun, sai ka naɗe wannan laya ƙaramin da ka yi, sai ka naɗe shi da, ana naɗe shi da zare guda biyu ne, da fari da baki, da shi ake naɗewa. Idan ka naɗe shi da zare guda biyu, sannan sai ka rataya shi a kan carbin da za ka yi addu'a da shi. Na'am, a kan carbin da za ka yi addu'a da shi za ka rataya wannan carbin, wannan layan nan. Idan ka ɗora shi a kan carbi, kullum sai ka dinga yin lazimi makisina fihi abada. Ana yin lazimi dubu makisina fihi abada 11,000 kullum. In ba za ka iya yi a zama ɗaya ba, za ka iya raba shi biyu ko uku. Ina fata ka gane. Amma abin da ake so, ana so ka lazimci makisina fihi abada.
11,000 kullum a kan niyya wannan baiwa Allah, Allah Ubangiji mallaka maka ita. Insha Allah idan ka yi wannan zaka sha mamaki. In ka yi wannan aikin zaka sha mamaki, mallaka ne na dindindin bi iznillahi ta'ala. In dai aure kake nema, da Allah ka yi akan wannan, ko samari ko sun kai 1000 a kanta, in Allah ya so yarda sai ka mallake ta, sai ka mallake ta bi iznillahi. Ana muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kan tsayin da muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara kuma ya samu dace, ya sa mana istijaba cikin harkokin mu dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.